Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa ƙasarsa ta Iran ba ta da niyyar komawa kan teburin sulhu da ƙasar Amurka. Ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da gidan talabijin na PBS News, inda ya ce Iran ta sha wahala sakamakon irin wannan tattaunawa a baya. Abbas Araghchi ya bayyana cewa har yanzu ba a san ko sabon jagoran ƙasar Iran ɗin Mustapha Ali Khamenei zai amince da sake tattaunawa da Amurka ba. Ya ce lokaci bai yi ba ya yi hasashe kan matsayinsa game da sulhu ko dakatar da rikici da Amurka. Sai dai ministan ya jaddada cewa a halin yanzu Iran ba ta ganin yiwuwar sake shiga tattaunawa da Amurka. A cewarsa, abin da ya faru a baya ya sa Iran ta rasa amincewa da Amurka, kuma duk wata tattaunawa da za a iya yi, ƙasar Iran tana kallonta a matsayin tattaunawa ce mara ma'ana wadda ba za ta kawo abin da ya kira ci gaba ba. Ya yi nuni da yaƙin kwanaki 12 da ya faru a watan Yuni shekarar da ta gabata ta 2025, lokacin da sojojin Isra'ila da na Amurka suka kai hare-hare kan cibiyoyin nukiliyar Iran, yayin da a wannan lokaci ana cikin tattaunawar sulhu. Ya bayyana wannan a matsayin karya ka'ida da cin amanar tattaunawar. Araghchi ya kuma tunatar da tattaunawar nukiliya da aka yi a birnin Geneva ƙarƙashin sasancin ƙasar Oman. A cewarsa, duk da cewa ɓangarorin biyu sun ce an samu ci gaba, amma daga baya Amurka da Isra'ila suka kai wa ƙasar Iran hari. Saboda haka ya ce Iran ba ta ganin dalilin da zai sa ta sake shiga tattaunawa da Amurka, domin irin wannan ƙwarewa ta baya ta nuna mata cewa hakan ba zai kawo sakamako mai kyau ba. Wannan labarin kuma yana cewa ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ɗin ya ce ƙasar Iran ba ta da hannu wajen tangardar da aka yi samu a kasuwannin man fetur na duniya. Ya ce matsalar ta samo asali ne sakamakon hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai wa ƙasarsa ta Iran. A cewarsa, hare-haren da Isra'ila da Amurka suka kai sun jawo rashin tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda ya sa jiragen ruwa da ke ɗaukar mai suka fara jin tsoro wajen wucewa ta mashigar ruwa ta Hormuz. Mashigar ruwa ta Hormuz na daga cikin muhimman hanyoyin safarar mai a duniya. Jiragen ruwa da ƙasashe da dama kan bi ta wannan hanya wajen kai mai zuwa kasuwannin duniya. Sai dai Araghchi ya musanta zargin cewa Iran ce ta kai hare-haren kan cibiyoyin makamashi domin rage samar da mai a yankin. Ya ce Iran tana kare kanta ne kawai daga hare-haren da ake kai mata. Ya jaddada cewa abin da Iran ke yi kariya ce ta halastacciya wadda dokokin ƙasa da ƙasa na Majalisar Ɗinkin Duniya suka halasta. Kuma a cewarsa, ƙasarsa na fuskantar farmaki ne wanda ba bisa ƙa'ida ba. Haka kuma ya ce Iran ta riga ta gargaɗi ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya cewa idan Amurka ta kai mata hari kai tsaye, Iran za ta farmaki duk wani sansanin soji ko kuma wata kadara ta Amurka a ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. A nan kuma rundunar juyin juya hali kuma babbar rundunar tsaro ta ƙasar Iran, wato Islamic Revolutionary Guard Corps, ta ƙaryata ikirarin Amurka cewa an lalata shirin makamai masu linzami na Iran gaba ɗaya. Rundunar ta ce har yanzu tana da makamai masu linzami da yawa, kuma wasu daga cikinsu na ɗauke da manyan bama-bamai da nauyinsu ya wuce tan guda. A cikin kwanakin baya dai Iran ta ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya kan wurare da take zargin suna da alaƙa da Amurka da Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya. Rahotanni sun ce an kai hare-hare a wasu ƙasashe kamar Bahrain, Kuwait, Haɗaɗɗiyar Daular Laraba da Saudi Arabia. Har ma a birnin Manama na ƙasar Bahrain an rawaito cewa mutum guda ya mutu, yayin da wasu mutane biyu suka mutu a tsakiyar ƙasar Isra'ila sakamakon hare-haren makamai masu linzami da Iran ɗin ta kai. A lokaci guda kuma an ce Iran ɗin ta fuskanci munanan hare-haren sama a daren jiya, inda akalla mutane 40 suka mutu kusa da dandalin Risalat a birnin Tehran. A nan kuma ministan tsaron Amurka Pete Hegseth ya bayyana cewa Amurka na samun nasara a yaƙin da take yi da Iran, amma bai bayyana lokacin da yaƙin zai ƙare ba. Ya ce manufar Amurka ita ce rage ƙarfin makamai masu linzami na Iran da lalata rundunar ruwan Iran da kuma hana Iran mallakar makamin nukiliya har abada.
Hegseth ya bayyana cewa Amurka ba za ta daina kai hare-hare ba har sai ta cimma cikakkiyar nasara a yaƙin. Ya kuma ce a ranar Talata Amurka za ta kai wasu daga cikin mafi tsananin hare-haren da ta taɓa kaiwa a cikin Iran ɗin, tare da amfani da jiragen yaƙi da bama-bamai da dama. Sai dai duk da wannan barazana, shugabannin Iran sun nuna cewa ba su da niyyar ja da baya, kuma za su ci gaba da kare ƙasarsu. Har ma babban jami'in ƙasar Iran Ali Larijani ya bayyana cewa ƙasarsu ta Iran ta sha fuskantar ƙalubale daga manyan ƙasashe a tarihi, amma ba a taɓa kawar da ita ba ko samun nasara a kanta. A nan kuma nan ma babban jami'in tsaron ƙasar Iran Ali Larijani ya yi wata magana mai kama da barazana ga shugaban Amurka Donald Trump. Ali Larijani ya ce Iran ba ta tsoron barazanar da shugaba Trump ke yi, yana mai cewa hatta waɗanda suka fi Trump ƙarfi a baya ba su iya rushe ƙasar Iran ba, balle shi kansa Trump ɗin. Maganar tasa ta zo ne bayan shugaba Trump ya yi gargaɗin cewa Amurka za ta kai mummunan hari idan Iran tana ta hana wucewar man fetur ta mashigar ruwa ta Hormuz. Trump ya ce idan Iran ta hana zirga-zirgar man fetur a mashigar, Amurka za ta kai mata hari sau 20 fiye da wanda ta kai a baya. Larijani ya mayar da martani da cewa mashigar ruwa ta Hormuz za ta zama hanyar zaman lafiya ko kuma hanyar wahala ga waɗanda ke neman yaƙi. Rikicin dai ya ƙara tsananta ne tun bayan hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai a watan Fabrairu na wannan shekara, wanda har ma ya haddasa yaƙi mai tsanani da yanzu ake gwabza shi tare da jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin ruɗanin yaƙi. A nan kuma kan batun tattalin arziki, wani rahoto ya ce rikicin da ke tsakanin Amurka da Iran na haifar da babbar matsala ga tattalin arzikin duniya. Babban dalilin wannan matsala shine tangarɗar da aka samu a mashigar ruwa ta Hormuz, wacce kusan kashi 20 na man fetur na duniya yake bi ta cikinta a kodayaushe. Bayan hare-haren da aka kai ranar 28 ga watan Fabrairun wannan shekara ta 2026 a kan ƙasar Iran, wanda ƙasar Amurka da Isra'ila suka kai, farashin mai ya tashi daga ƙasa da dala 70 zuwa kusan dala 120 a kowace ganga. Masana tattalin arziki sun ce wannan yanayi na iya jawo hauhawar farashi a duniya da kuma rage ƙarfin tattalin arzikin ƙasashe da dama. Shugabar International Monetary Fund Kristalina Georgieva ta ce duk da ƙarin kashi 10 cikin farashin mai na iya ƙara hauhawar farashi a duniya da kusan kashi wato 0.4. Masana kuma sun yi gargaɗin cewa idan rikicin ya ci gaba, zai iya jawo matsalar abinci a ƙasashe masu tasowa saboda tsadar taki da sauran kayan noma wanda suke da alaƙa da harkar man fetur da iskar gas. To da wannan rahoto na tattalin arziki sakamakon yaƙin Amurka da Iran muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba na labaran duniya domin ci gaba da samun labarai daga wannan tasha tamu ta Hausa Tarihi. Sai an ji ku.